إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Laraba ko? Laraba wanda yake daidai da 8 ga watan Ramadan, farfajiyan wannan makaranta mai albarka domin ci gaba da tafsirin na Alkur'ani mai girma da muka fara a jiya. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata mu da faɗin daidai da kuma aikata daidai. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi Suratul Fatiha. Kamar yadda jiya mun karkare karatu a basmala, yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi Suratul Fatiha, ayan farko, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah mala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين.
Na'am.
الرحمن الرحيم.
Jayyid. Wannan sura da ake kiranta da suna Suratul Fatiha, sura ce wacce malaman ulumul Qur'an suke cewa Suratul Fatiha suratul makkiyya. Suratul Fatiha sura ce da aka saukar da ita a garin Makka. Da cewa malaman ulumul Qur'an suna ƙara wa juna sani akan cewa suran ta sauka kusan matakai so biyu. Matakin farko, akwai lokacin da ta sauka a Makka, kamar yadda kuma akwai lokacin da ta sauka a ina? A Madina, wanda kowanne za mu zo mu karanta shi insha Allah ta'ala. Allah ce wannan sura wa adadu ayatiha sab'un bil ijma'. Malamai sun yi ijma'i akan wannan sura ta sauka ne tana da ayoyi guda bakwai in ka hada da mene? Da bismillahir rahmanir rahim. An kira ta da suna wato ainihin Suratul Fatiha li'annaha hiya allati tuftahu alkitabul aziz biha, saboda ita ce ake buɗe karatun littafi mai girma da ita a matakin farko. Kana buɗe Alqur'ani, sura na farko da zaka fara gani ita ce Suratul Fatiha. Wa hiya awwal suwaril Qur'ani tartiban fil mushaf la tanzilan. Ita ce farkon aya, ita ce farkon sura a cikin Alqur'ani mai girma a jerin gwanan saukan Qur'ani mai girma yadda aka jeranta shi, ba wai wajen saukan ayoyi ba. Idan ka koma ɓangaren ayoyi, ayar da ta fara sauka Alqur'ani mai girma Iqra ne ai. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Amma duka
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Na'am, khalaqal
خلق الإنسان من علق.
Na'am, iqra.
اقرأ وربك الأكرم.
Na'am.
الذي علم بالقلم.
Na'am.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Wayannan ayoyin zuwa allamal insana ma lam ya'lam su ne wayanda suka sauka a wahayin farko, ba duka Suratul Alaq ne suka sauka ba. Ina fata an gane. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Sune suka sauka matakin farko a kogon Hira. Sauran ayoyin da suke ciki daga baya suka sauka. Ina fata an gane. Wannan kenan. So saboda haka Suratu Al-Alaq ita ce surar da ta fara sauka a Alqur'ani mai girma. Amma a jerin gwanon Alqur'ani, jerance daga Bakara zuwa Nasi, kana buɗe Alqur'ani, surar da zaka fara gani ita ce Suratul Fatiha. Haka ne? Saboda haka wannan sura an kira ta da suna Suratul Fatiha saboda kana budewa zaka ganta. Malaman ulumul Qur'an suka ce wa nazalat Suratul Fatiha ba'da Suratul Muddathir. Suratul Fatiha ta sauka ne bayan saukan Suratul Muddathir. Ina fata an gane, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa ruza fahajir. Yace wa hiya ihda suwaril khams fil Qur'ani budi'a, wato yani bad'at bi isbat alhamdulillah. Tana ɗaya daga cikin jerin gwanan surorin da suka sauka suka fara da Fatiha cikin Alkur'ani mai girma. Na farko ita Fatiha din wanda muka karanta. Na biyu Suratul An'am, alhamdulillahi alladhi
الحمد لله الذي خلق السماوات ما الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Wannan ita ce ta farko. Sannan sai kuma Suratul Kahfi, alhamdulillah.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Sai wato ainihin Saba, alhamdulillah.
الحمد لله الذي له ما في السماوات والأرض وله الحمد في الآخرة.
A'a. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Ka koma An'am kenan. Saba'i. Aran ma na so ya aran ma ya kamata ya kwankwasa kenan. Mu je Fatir, alhamdulillah fatiris samawati wal ard.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة
Na'am.
جاعل الملائكة أولي أجنحة
Ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin
جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Yazidu fil khalqi ma yasha.
يزيد في الخلق ما يشاء.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Wannan su ne jerin gwanon surorin da suka fara da Fatiha a farko. Farko Suratul Fatiha din, alhamdulillahi rabbil alamin, sannan kuma alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur takafi, sannan Saba'i, sannan Fatir, wato ainihin sannan Kafi, sannan Fatir. Wayannan su ne surorin da suka fara da alhamdu a cikin Alqur'ani mai girma. Wannan surori akwai wani hikima ɓoyayye da Allah ya ɓoye jikin wayannan surori wayanda suka fara da Fatiha. Allah yana so ya mana ishara kan cewa dukkanin godiya tabbatattu zuwa gare shi suke komawa subhanahu wata'ala. Sannan wannan sura ta Fatiha tana da sunaye da yawa. Malamai suka ce alal akalli tana da sunaye guda ɗai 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 har guda 12, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya kawo a cikin Jami'u Ahkamil Qur'an. Ina ga babu laifi mu yi ishara akan kowane suna kamar yadda ya abin nan akai. Suna na farko Suratul Fatiha kamar yadda ya tabbata. Sannan ana kiranta da suna Ummul Kitab, ana kiranta da suna Ash-Shafiya, ana kiranta da suna Alwafiya, ana kiranta da suna Alkafiya, ana kiranta da suna Al-Asas, ana kiranta da suna Alhamdu, ana kiranta da Sab'ul Masani. Duk wayannan sunayenta ne. To ta ina suka samu wayannan suna? Tunda ba haka kawai baka isa ka je a cikin Alkur'ani kawai ka kirkiri suna ka fara gaya wa sura ba. Ta ina suka samu? Shine binciken da ya kamata mu yi na ilimi. Ta ina malaman suka yi istinbadi wajen samu wayannan sunaye? Ba da kai kawai suke yin abun ba. Abu ne wanda yake tabbatacce na ilimi. A kamar yadda malam din yayi ishara, Imam al-Qurtubi a cikin wato ainihin tafsirul Jami' wa Ahkamil Qur'an yayi bayani, ya ce tana da sunaye guda 12. A nan a cikin Jami'u Ahkamil Qur'an sai ya fara da as-salatu. Yace Suratul Fatiha akan ce mata as-salat. Me yasa ake ce mata as-salat? Yace saboda qala Allah ta'ala, Allah ne ya ce qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfaini. Jiya mun karanta hadisin cewa Allah ya ce na raba sallah tsakanin ni da bawana akan abu biyu.
Hadisin ya riga ya gabata, mun yi bayani akan sa. To wannan dalilin ya saka sai malamai suke ce mata as-salatu. Saboda kan kaji an ce wa suratul Fatiha as-salatu, ba laifi ba ne. Ina ba ta an gane. Ta ina aka samu sunan? Hadisi ingantacce aka istinbati a cikin sa. An gane wannan? Malamai suka ce ana ce mata suratul hamdi, suran godiya, li'anna fiha dhikrul hamdi, domin a cikin ta akwai ambaton me? Alhamdu. Kamar yadda a suratul Araf akwai wa alal a'rafi, a suratul An'am akwai wal an'ama, sannan kuma Anfal akwai wa yasalunaka anil Anfal. To haka suran surori wa'inda da aka samu a cikin su akwai, cikin surorin akwai daga Bakara hannasi, kusan kowace sura ka duba zaka iya samun sunan suran a cikin sura. Amma banda wace sura? Wanda suratul Ikhlas ita ce kawai babu kalman ikhlas a ciki, amma sunan suran suratul Ikhlas. Wannan kenan. To kaga wannan zai tabbatar maka cewa suratul Hamdi shi ma istinbadi ne bisa abin da aka samu na alhamdulillah. Sai suka ce suna na biyu ana ce mata Fatihatul Kitab, mabudiyan littafi, min ghairi khilafin bainal ulama. Wannan babu saɓani a tsakanin malamai. Me yasa? Suka ce wa summiyat bidhalika li'annaha tuftahu qira'atul Qur'an biha lafzan, saboda da ita ke buɗe karatun Alqur'ani a ba a lafzance. Idan ka buɗe Qur'anin ka, ita zaka fara gani. Shi yasa suka yi ishara akan wannan. Lafazi ne na baki, la khatan, ba a rubuce ba. Kenan wajen rubutu, in ka zo da ka yi sallah, kai kabbaran ka na farko, bayan kayi du'a'ul istifta, sai me zai biyo baya? Sai Fatiha, sai Fatihatul Kitab. Kazalika kuma lokacin da ka tashi yin rubutu, da aka fara rubuta Alqur'ani mai girma, ita da ka fara suran da ka fara rubutawa, in da ka ɗauko rubutu daga ina? Daga sama. Yace kuma ana buɗe salloli da ita. Suna na huɗu shine ana ce mata Ummul Kitab. Ya aka yi ta samu Ummul Kitab? Shine maganar Ibn Sirin da shi da Anas da Hassan, suke cewa an kira ta da Ummul Kitab ne saboda mene? Ita ce tana bambance tsakanin alhalal wal haram. Shi kuma Allah madaukakin sarki yayi bayani a cikin Alqur'ani mai girma, Qur'ani yana ɗauke da hukunce hukunce kaman haka. Sai Allah a cikin suratu, wato yani suratu Ali Imran, Allah madaukakin sarki yana faɗa: huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, la ilaha illa huwal azizul hakim. Huwa alladhi
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات.
Na'am, sai Allah ya ce
منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
Na'am, wa ma
وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون ربنا والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا.
والراسخون Na'am, wa ma yazakkaru
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Mahallin shahid shine huwa alladhi anzala ilayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Anan aka samu me? Kalman ummul kitab, ake kiranta da suna mahaifiyar littafi. Ibn Sirin yana faɗa yake cewa ummul kitabi ismul lawhil mahfuz. Yace ana kiran lawhil mahfuz shi ma da suna mene? Ummul kitab. Sannan kuma Fatihatul Kitab ana ce mata ummul kitab ita ma. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa Zukhruf da yake faɗa wa innahu fi ummil kitabi ladaina. Haka Allah madaukakin sarki ya kawo nan waje. To ummul kitab a nan suka ce ana nufin mene? Fatihatul Kitab. A wani wajen kuma ana nufin lawhil mahfuz. So saboda haka an kira ta da suna ummul kitab ne saboda me? Saboda samun dalili a cikin Alqur'ani mai girma. Wasu ka ce ana kiranta da suna ummul Qur'an, mahaifiyan Alqur'ani. Me yasa? Wannan ma akwai bayani akan wannan, kamar yadda Imam Bukhari Wato ani aka rawaito daga gare shi, kuma Imam Tirmizi shi ma ya rawaito a sunan daga Abi Hurairah da yake cewa manzon sallama ya ce alhamdulillahi ummul qur'an. Yace ita alhamdulillah ummul qur'an, ita ce mahaifiyan alqur'ani, wa ummul kitabi, kuma ita ce mahaifiyan littafi, was sab'ul masani, kuma ita ce sab'ul masani. To kaga mun samu dalili na mene da yasa ake ce mata ummul kitab. Abinda na ummul qur'an, abinda nake so ku fahimta shine sunayen da aka sa mata ba suna ne da suka zo su da ba, kowanne da dalili akai minal kitabi was sunna wanda malamai suka yi ishara akai. Sai mu je bai suna na gaba da suka kira ta da suna mene? Ashifa. Suna kiranta da suna mene? Waraka. Waraka, ana kiran suran da suna waraka. Ya ta yaya ake ce mata waraka? Suka ce Imamu Darimi ya rawaito hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fatihatul kitabi shifaa'un min kulli sammin. Ce ai ita mahaifiyar littafi magani ne na kowane irin cuta in ba dai guba ba ne. Ka gani, da duk da cewa wasu malamai suna ganin cewa wannan magana ne mai raunin gaske. Imamu Darimi ya rawaito shi amma da sanadi wanda yake da'ifi. Suka ce abin da ya da'afa shi shine ya canja lafazin min kulli da'in ne, sai ce min kulli summin. Saboda aka kaulin sa na min kulli summin ce wannan ba a sani shi ba a cikin hadisin, wannan bayanin babu shi. Sai dai Imamul Albani ma wancan riwayan da aka kawo ya ce riwaya ce wacce take da ifiya, bata inganta ba. To kaga maganan cewa ashifa sunanta ne akwai ƙalubale akai. Batu na gaba, arruqya, ana ce mata arruqya. Wannan ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri, ya faɗa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah ya ce lirrajuli alladhi raqa, mutumin da ya zo yayi addu'a wa sarkin nan da suka je gari aka ki ne aka ki ɗaukan su a matsayin baki, sai ya zo ya faɗa sai sarkin kunama ta harbe shi ko ya zo ya masa addu'a, sai ya karanta masa. To sai annabi ya ce wa ma adraka annaha ruqya, me ya sanar da kai ita ruqya ne? To sai ya ce faqala ya rasulullah, sai ya ce wato ulqiya fi ru'i, Allah ne madaukakin sarki kawai jefa mun a cikin tunanina. So a nan wajen sai malamai suka ce ta wannan ta samu suna na mene? Na wato ainihin arruqya. Wannan dukkanin waɗannan sunaye sunaye ne wanda shi kanshi Imamu al-Qurtubi ya jawo ya kawo su a matsayin istinbadi wanda yayi gwargwadon abin da ya fahimta. Wannan sura ta suratul Fatiha, me manufan da sura, me manufan sura kuma me take karantarwa? Idan ka duba manufan suratul Fatiha, taduru mihwar sura haula usuluddin, tana jujjuyawa ne kan asalin tushen addini, wal aqida, da kuma aqida. In baka fahimci Fatiha ba za ka mutu kafiri sosai. In baka fahimci Fatiha da kyau ba za ka mutu arni sosai. Wannan shine. Saboda haka Fatiha tana koyar da tsantsagwariyan tsagwaran ne tauhidi da aqida, kamar yadda za mu karanta. Wal ibada, bata bar ibada ba a baya, ta taba ibada ma. Wa tadammanat as-sura khulasatun wajiza li aqaid al-islam. Suran ta ƙunshi takaitaccen bayani a taƙaice na musulunci a kunshe gaba ɗaya. Suratul Fatiha kenan. Shi yasa Ibn Kasir da ya tashi magana ya ce sirrul Qur'ani suratul Fatiha, ya ce sirrin alqur'ani suratul Fatiha ne. Sai ce wa sirrul Fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Abdulkadiri. In mun shiga cikin fitina ba ma neman taimakon annabi, taimakon Allah kadai muke nema. To ita ce sirrin Fatiha. Wallahi daga lokacin da na karanta wannan magana, daga Ibn Kasir ya rubuta ya ce sirrin Fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A lokacin dab malam ya shiga cikin jarrabawan nan, nace to an zo wajen malam ya taba sirrin Qur'ani, ya taba sirrin Fatiha, to Allah zai jarabce shi ya gani. Haka ne. Yawa, kuma kaga jarrabawan sai da yazo. Haka ne.
Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Allah madaukakin sarki ya sa jarrabawan da duk za a yi mana shi, Allah ya mana jarrabawan da za mu iya ci. Wannan kenan. To ka gani kenan. Sai ya ce saboda haka suran ta ƙunshi wayannan, kuma akan su take yin bayani. Malam ya ce wa tatadammanu sura ar-rukn al-awwal min al-islam al-khas bil aqida. Suran a rukuninta na farko ta ƙunshi musulunci kusan a dunkule da aqida tabbatacce, wato ainihin wahiya al-imanu billah, shine imani da Allah shi ɗayan ɗaya, wa wahadaniyatihi, da tsarkake shi shi ɗayan ɗaya, wa sifatihi, da sanin siffofinsa, wal ba'si, tana gwada maka akwai tashi, ka guji zalunci, za a tashe ka wata rana, wal mi'ad, sannan ta yi alkawari, mummunan alkawari ma wanda suka saba. Sannan rukunu sani shine alkhas, shine bi ibadati wal isti'anati, tana gwada ayi bautan Allah, sannan aka tashi neman taimako ba a neman taimakon kowa sai wa? Iza sa'alta wa iza sta'anta. Wannan shine aqidar mu, ba ma ɓoye ta ko a gida ko a daji ko a kasuwa ko a fili ko a shago ko a wajen cefane. Wannan shine aqidar mu, shine ba ma neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Ila jami'il a'mal, akan dukkanin ayyukanmu Allah kaɗai muke nufata da matsalar mu. Ina fata an gane. Malam ya ce to wannan shine abin da wannan sura take koyarwa, saboda haka ka tsaya tsam ka ji. Yace wa qad ishtamalat sura ala kulli ma'anil qur'an. In ka ɗauki suran nan, ta ɗauki kusan ma'anan alqur'ani rankata kaf daga sama har ƙasa. Me yasa? Yace fa hadafu sura al-ishtimalu ala kulli ma'ani wa ahdafil qur'an. Hadafin suratul Fatiha, abin da yasa kake sallah da ita kullun, shine ta ƙunshi duk abin da Qur'ani ya zo da shi daga Bakara har Nasi. Mala, ka san me yasa kake karantawa so 17 a rana? Allah zai saka karanta so 17 ba hikima ne? Eh, akwai hikima a cikin haka. To kaɗan daga cikin hikiman, malam ya ce wal qur'anu, shi alqur'ani ya kamata ka sani, nassa alal aqidati. Alqur'ani yakan ta in ya tashi magana akan aqida, baro baro yake fito da shi, baya kwana. Saboda kan muna maganan aqida ba a kwana, ba a zigza. Yawa, maganan aqida kaifi ɗaya ne, kace baka da aqida kuma kai kafiri ne. Wannan shine, ina ba ta an gane wannan kenan. Yace wal ibadatu, sannan kuma sai ta ɗauko magana akan ibada, wa manhajil hayat, kuma sai ta ɗauko magana akan tsarin rayuwa, yaya zaka gudanar da tsarin rayuwanka. Duka a suratul Fatiha zaka ji yadda abin yake. Ina ba ta an gane. Sadaka ya ce idan ka duba wannan zaka gane wal qur'anu yad'u lil i'tiqadi billahi summa ibadatihi. Qur'ani yana kira ne a matakin farko a fara sanin wane ne Allah kafin tukunna akai zuwa ga tsarki. Sai an zo ana karanta mutane muna cewa ku tantance tsakanin hakkin Allah da hakkin manzo Allah, ku ce mutane ba su iya tsarki ba. Kai wani irin la'ananne ne kai, ka shekara 30 baka iya tsarki ba? To idan ka mutu baka iya tsarki ba, ka san Allah, kana iya samun uzuri. In ka mutu ka iya tsarki baka san Allah ba, wuta ka je. Tsarkinka ba zai kai ka aljanna ba. Bari ka ji. Ina ba ta an gane. Ka shekara 30 baka iya tsarki ba. Saboda haka ya kamata ka sani Qur'ani yana kira zuwa ga aqida gangariya garai garai, sannan sai ibada. Shi yasa kaga da yake malam mai ahlari ya gane wanda ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf, mai fara tasihu imanihi summa ma'arifatu ma yuslihu bihi fardu, sai faro ka ahkamis salati. Idan imanin ya in imanin ka bai gyaru ba, ka je ka san tsarki, ka san sallah, zaka mutu arni. Barkaci yawa, dole ka tantance aqidarka, dole ka san aka zo faɗuwa Allah ake kira, dole ka fahimci da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi ba kowa ba ne. Yawa, sai ka gane wannan. Shine an gane wannan. Malai ya ce to summa haddada al-manhaj al-hayat fi summa haddada al-manhaj fil hayat, sa'annan sai ya zo ya tantance, ya fayyace maka iyakar rayuwa. Wa hadhihi nafsuha mihwaru suratul Fatiha. Wannan abu da kaji mun faɗa shine abin da suratul Fatiha take kunshe da shi.
Sai ce to bari mu ɗauki matakin farko. A taƙaice zai yi bayani, za mu zo mu ɗauki aya bayan aya mu yi bayani akan sa. Sai ya ce abu na farko da kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ya ce wannan al'aqida ne, aqida ne. Alhamdulillahi rabbil alamin aqida ne, arrahmanir rahim aqida ne, maliki yawmiddin aqida ne. Sai ce to sai ka dawo al'ibada. Allah ya ɗauko maka bayani akan ibada, shine mene? Iyyaka na'budu, kai muke bautanka kai kai kaɗai. Ibada kenan. Bautan mawa ake yi? Wa Allah. Wa iyyaka nasta'inu, idan mun shiga damuwa kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Ina fata an gane wannan kenan. Sai ce to sai manahijul hayati, ayoyin da suke nuni akan manhajin rayuwa su ne ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaici. Wannan rayuwa ne. In hanya madaidaici ya gyaru, sai a samu a ci abinci cikin halal, an gane, a sha cikin halal, a daina kwaran ba, a daina ci da addini, a daina maula, shine an gane ai. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyan wa'anda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba wa'anda kai fushi da su ba, wala dallin, ko wanda suke batattu ba, su ne Yahudu da Nasara. To wannan manhajul hayat kenan. Saboda haka wannan sura fa akwai karatu a cikin ta. Yawa, saboda haka malai ya ce wa kullu ma ya'ti fi kulli suwarin wa ayatil qur'an huwa sharhun li hadhihi al mahawir as-salasa. Yace duk abin da zaka karanta daga Bakar Hannasi, wallahi yana bayani akan wayannan abubuwan ne. Shi yasa ka tsaya ka fahimci Fatiha da kyau kafin ka je gaba. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka wannan shine abubuwan da malam ya kawo a taƙaice. Sai ya ƙara da cewa ya ce faɗin alhamdu shukurun ni'amillahi ne, kana yin godiya ne wa ni'iman Allah. Da kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka tafi babin mene? Al-ikhlasu lillahi, tsarkake Allah shi ɗayan ɗaya. Da kace siratal ladina an'amta alaihim, as-suhbatu salihah, kana nufin ka wakilci Allah, kana wato ainihin ko neman kusanci zuwa ga Allah, kusanci mai kyau, wakilci na ƙwarai. Sannan kuma ar-rahmanir rahim, shi kuma kana tuna sunayen Allah ne. An gane? Sai ka roki ihdinas siratal mustaqim, al-istiqama kake nema. Malai ce al-akhira na ƙarshe, maliki yawmiddin, shine kana magana akan yawmul hisab. Wannan shine bayanai da wato ainihin malam yayi a ƙarƙashin wannan. Kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya ƙara wasu bayanai akan wannan cikin bayanan da yayi, ya fito da wasu magana masu kyau a nan wanda babu laifi ina ga mu karanta shi. Yayi ishara a nan dangane da suratul Fatiha da ya zo yin bayani akan abubuwan da ta kunsa da kuma yadda wato ainihin suratul Fatiha Allah madaukakin sarki ya saukar da hikimomi a cikinta. Sai ya ce bari dan wannan na Imam al-Qurtubi ya kawo bayani da ya karanta na wato ainihin hadisi ingantacce da ya kawo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa suratul Fatiha a lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da ita, kamar yadda muka yi bayani akan cewa ta sauka so nawa? So biyu. Ta yi sauka da farko a ina? A Makka. Sauka na farko a Makka, sauka na biyu fa a Madina. To wannan saukan da ta yi na farko, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai magana wa Abi Sa'id al-Khudri, yake ce masa zan gaya maka wata sura kafin in fita a cikin wannan masallaci, zan gaya maka wata sura mai albarka mai girman gaske. Abi Sa'id yana ba da labari yana cewa, yake cewa kuntu usalli fil masjid fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ina sallah ne Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ni. Falam ajibuhu, ban amsa masa ba. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya manzo Allah, bayan na gama sallah na sai nazo nace masa, ya Rasulullah, inni kuntu usalli, ka kira ni ban ji ba lokacin ina sallah ne. Fa kala, sai ya ce, alam yaqulillah, ashe Allah bai ce ba, istajibu ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum? Sai ya ce sun makala, sai ya ce, inni la u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwar fil Qur'an. Yace zan koyar da kai wata sura wacce tafi kowace sura girma a cikin Alqur'ani mai girma. Saboda haka shi dai an gaya masa haka kuma bai manta ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai fita a masallaci. Manzo Allah ya zo zai fita kuma bai gaya masa ba. Sai ce, ya Rasulullah, ya ce, ya manzon Allah, ka ce zaka gaya mun wata sura wacce tafi kowace sura girma a cikin Alqur'ani mai girma. Sai ya ce, to ga ta nan. Fa qara'a alhamdulillahi rabbil alamin. Sai karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Yace hiya sab'ul masani wal qur'anil azim alladhi utituhu. Ita ce sab'ul masani wal qur'anil azim wanda Allah madaukakin sarki ya saukar min da ita. Saboda haka wannan ya tabbatar da cewa Ibnu Abdul Barri yake faɗa, yake cewa Abu Sa'id al-Mu'alla mutum ne wanda yake ansari, ba bisa al-Khudri ba, kuma yana daga cikin manya-manyan jagorori na Sadatul Ansar. Wannan ruwayan Imam al-Bukhari ya keɓanta da shi, amma yana nuni akan falalan wannan sura ta sauka a Makka kamar yadda ta sauka ina? A Madina. Sai kawo bayanin batun saukanta wato ainihin a Makka. Saukanta a Makka, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ba da labari, kamar yadda Abi Maisara ya kawo, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza baraza sami'a munadiyan yunadihi. Manzo Allah ya kasance idan na tafiya a falalan waje yakan ji mai kira yakan kira shi a wani lokuta. Idan ya ji an kira shi sai ya ce masa, ya Muhammad. Fa iza sami'a saut intalaqa hariban. Idan ya ji sautin nan a sama ta ratsa jikinsa sai ya ɗeba a guje. Fa qala lahu, lokacin ba turo shi da annabci ba, sai zo ya ba da labari wa Warqata bin Nawfal. Warqata bin Nawfal sai ya bashi, sai ya gaya masa, yake ce masa, iza sami'ta nidaa, ya ce idan ka ji irin wannan an kira ka, fasbut hatta tasma ma yaqulu lak, ka tsaya inda kake har sai ka ji me za a gaya maka. Kada sai ya ce falamma baraza, ina tafiya, ya ce sai na ji wannan sautin ya a kaina. Sami annida, sai ji wannan kira, ya Muhammad. Fa kala, sai ya ce labbaika, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce labbaika. Kala, sai ya ce qul ashhadu an la ilaha illa Allah. Ta inda sautin ya fito sai jana ce masa ka ce ashhadu an ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yace sun makala, sai aka ce masa bayan ya faɗi wannan, sai aka ce masa qul, ka ce kuma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, har zuwa ƙarshen sura. Yace hatta faraga min fatihatil kitab, har sai da ya gama da fatihatul kitab gaba ɗayanta. Wa haza qawlu Ali ibn Abi Talib. Wannan maganan an samu daga wajen Ali ibn Abi Talib kamar yadda Ibn Maisara ya kawo. To akan wannan kaga kenan a nan wajen ga maganar Imam al-Qurtubi wanda ya kawo, wanda ya gwada ta sauka ina? A Madina, yanda ya faɗa wa Abi Sa'id. Sannan kuma Ali ibn Abi Talib ya kawo wannan maganan a lokacin da ta sauka ina? A Makka. Kaga ta sauka sau nawa kenan? So biyu. Wannan shine maganganun da malamai suka ce saukanta sau biyu ne, ba sau ɗaya ba. Ta sauka a can kuma ta sauka a nan. Allah ya sa mu dace. Daga cikin abin da za mu ɗauka na ijazul Qur'an akan wannan sura shine wannan sura tana da ayoyi guda bakwai. Kasantuwanta akan ayoyi guda bakwai ya dace da wasu abubuwa akan namba bakwai da matsayoyi daban-daban. In ka duba zaka ga Allah madaukakin sarki yayi sammai nawa ne? Sammai nawa? Kasaifa. Yawa. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya sa ranakun sati guda nawa ne? Sannan adadin kewaye ɗakin Ka'aba in ka je aikin haji nawa kake yi? Kun gani? Kazalika kuma as-sa'yu bainas Safa wal Marwa nawa ne? Adadin duwatsun da ake jifa da su guda nawa ne? Sujjada akan gaɓoɓi nawa ake yi? Haka Allah madaukakin sarki, kaga yadda ga nambobi bakwai suke ta maimaituwa. Kazalika kuma ayoyin suratul Fatiha ita ma guda bakwai ne. Sannan manzo Allah ya ce sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa Akwai mutum bakwai manzo Allah ya ce za a sa su a inuwa ranar da ba wata inuwa sai ta Allah. Kaji? Sannan manzo Allah ya sake cewa ishtanibu as-sab'a mubiqat, kun nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa. Kaji bakwai na ta maimaituwa. Malamai suka ce wannan yana tabbatar da cewa wannan namba na bakwai, Allah madaukakin sarki akwai wani hikima da ya ɓoye a cikinsa. Kamar yadda idan ka duba Suratul Fatiha, huruful hija'iyya da muke da shi guda 28, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, sun zo a cikin Fatiha gaba ɗayansu in banda harufa bakwai. Su ita suran ayoyinta bakwai ne, kazalika kuma me sai Allah ya cire harufa bakwai na huruful hija'iyya wanda babu su a cikinta. Wasu harufa ne babu? Eh mala aramba. Daga cikin harufofin da babu a cikin Fatiha, Suratul Fatiha gaba ɗayanta daga alhamdulillah zuwa walad zalim, babu sa'un. Kaji ɗaya? Ko akwai yaran ma? Yawa, ba sa'un a ciki. Sannan bayan haka babu kha'un a ciki. Ko akwai kha'un? Ba kha'un. Sannan a ciki babu jimun, shine an samu nawa? A ciki babu zayyun, an samu nawa? Ko akwai zayyun? A ciki babu shinun, an samu nawa? Babu da, babu mene, babu za'un a Fatiha, babu za'un. Sannan babu fa'un a Fatiha. Nawa? Bakwai. Wayannan harufan babu su a cikin Fatiha gaba ɗayansu. Su bakwai ne. Eh, su bakwai ne babu su a cikin Fatiha. To kuma bari ka ji wani hikima na Allah subhanahu wa ta'ala. Kai, wato malam, Allah Allah ne. Shine domin Allah madaukakin sarki ya gwada maka a cikin harufa guda 28, idan aka cire bakwai, sauran nawa? Sauran 21. Suran kuma aya nawa ne a cikinta? Idan ka yi bakwai so biyu, nawa zai baka? In ka yi bakwai sau uku, nawa zai baka? 21. Kamar Allah maɗaukakin sarki na so ya gwada maka wannan suran, harufan da aka bar su, in ka ninka su so uku, za su baka adadin harufan da suke ina, da suke cikin suran kenan. Kun gane lissafin? To Allah kenan. Malam, idan kai 7 times 3, nawa zai baka? Zai baka 21. 21 ɗin shine adadin harufan da Allah ya amfani da su a cikin Suratul Fatiha. Bakwai ɗin da aka cire kuma su ne waɗanda babu su a cikin Fatiha. Kaji Allah kenan. To ka koma baya kaɗan ka yi tunani cewa muka yi suran tana ɗauke da manhaji nawa? A'a, tana ɗauke da manhaji nawa? Uku. Manhaji ukun nan, na farko me take koyarwa? Aqida. Na biyu fa? Ibada. Na uku, rayuwa. To ai shine abin da za ka yi dividing ɗinsa into 3 ɗin to 7, sai baka adadin. Baka gane ba, aran ba? Aran ba bai gane ba. Ka fahimta? Abinda suran take koyarwa, abubuwa nawa take koyarwa? Abubuwa uku. Su ne abin in kai divide, in kai times ɗinsu into 3 na adadin ayoyin suran, shine za ta baka adadin me harufan da su aka yi amfani da su a cikin sura. Kun gane abu? Wannan fa shine, wannan shine Allah, wannan tsarin Allah ne, wannan shine abin da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani mai girma. Shi yasa Qur'ani yafi ƙarfin kowa. Malam, shine wannan kaɗan ne. Wa ma utitum min ilmi illa, wallahi kaɗan ne wannan. Shine Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Saboda haka daga cikin falalan wannan sura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara, yana faɗa hadisin Anas bin Malik da yake masa ishara akan cewa, wato ainihin Abdullah ibn Abbas kai yake cewa bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa indahu Jibril alaihi salam. Yace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai Jibril alaihi salatu wasallam ya zo masa. Yana zaune tare da manzon Allah kenan, suna zaune, isami'a naqidan fawqahu, sai suka ji wani ƙara a saman su. Farafa Jibril alaihi salam basarahu, Jibril sai ya daga idansa ya kalli sama. Faqala, sai ya ce hadha babun qad futiha minas sama'i ma futiha qattu. Yace wannan wani ƙofa ne wanda aka buɗe a sama, ba a taba buɗe wata ƙofa ba sai wannan kofan, ba a taba buɗe ta ba da dai sai yau. Kaji sai ya ce, kala ya ce fa nazala minhu malakun fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani mala'ika ya sauka. Yace to wannan mala'ikan da ya sauka bai taba sauka ba sai yau. Wannan mala'ikan da ya sauka sai ya ce abshiru bi nuraini utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak. Ce muna maka, ana maka bushara da wasu haske guda biyu wanda Allah ya baka kai Annabi Muhammad, Allah bai taba babu wani annabi kafin kai ba. Wayannan hasken su ne mene? Sai ce Fatihatul Kitabi, suratul Fatiha. Kaji ɗaya. Sai ya ce wa khawatimu suratul Baqara, da ƙarshen suratul Baqara, amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Yace lam taqra harfan minha illa utitahu, babu wani harafi da zaka karanta ka roki Allah madaukakin sarki da shi da wannan face sai Allah ya baka. Wannan yana gwada falalan wannan sura da kuma irin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan ta. Wannan kadan kenan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai mu je bayani akan mene? Bayani akan gundarin abin da ya shafi sura din. Wannan duk shimfiɗa ne akan magana akan cewa suratul Fatiha. Sai mu je alhamdu. Menene ma'anan alhamdu? Godiya. Allah ya ce alhamdulillahi, yabo da godiya sun tabbata gawa? Ga Allah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, wanda shine ubangijin talikai. Duk wani abu wanda ba Allah ba shi alam ne. Ha? Kuna tunawa ko? Shine yasa malam mai kitabu tauhid ya ce wa ana wahidun min zalikal alam. Yace fa kullu ma siwa Allah fa huwa alam. Duk wani abin da ba Allah ba to shi alam ne. Annabawa, siddiqai, shahidai, salihan bayi, dukkanin su alam ne. Ina ba ta an gane. Iyaka Allah madaukakin sarki shi kadai ne ba alam ba. Sai malam ya ce wa ana wahidun min zalikal alam. Yace ni ma ina ɗaya daga cikin wa'annan alam din. Saboda haka faɗin Allah madaukakin sarki alhamdu, malaman tafsiri suka ce huwal ikhbaru al-mahmud bi sifatil jalal. Allah yana ba da labari ne akan duk wani godiya da ka sani, shi ya cancance shi. Shi ya cancanci wannan godiya, kuma shi din abun godiya ne bi sifatil jalali, da siffa wacce take mabuwayiya, wal kamali, da cikan kamala, ma'a hubbihi wa ta'zimihi, kuma akan gode masa ne ana son shi, ana girmama shi. Allah kenan. So godiyar Allah sai ka hada da soyayya da girmamawa. Mai gidanka na iya taimaka maka ka masa godiya ba tare da kana girmama shi ba, sai dan kana gudun kweri. Haka ne ai. A to amma shi Allah, idan kana so ka yi cikakkiyar godiya a wajensa, sai ka hada da godiya da girmamawa. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. Saboda haka sai ce wa huwa dhikrun. Saboda haka shi wannan batun da ka gani na maganan wannan godiya, a cikinsa akwai ambaton Allah madaukakin sarki a fatan bakinka da sunan godiya. Dole sai ka ambata. Samura bin Jundub ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake fada, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul kalami ila Allah arba'un. Kalamai, maganganun da Allah ya fi so guda huɗu ne. Daga cikin maganganun nan sai ce akwai subhanallah, ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, ina godiya zuwa ga Allah, wala ilaha illallah, Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, Allah shine mai girma. La yadurruka bi ayyihinna bada'ata. Yace ba za ka cutu ba da kowane irin kalma ka fara a cikin wannan. Saboda Allah sai ana gode masa, ana son shi, ana girmama shi kafin tukunna godiyan take zama godiya. An ji wannan? Godiya wa Allah sai ya haɗu da shukur. Shi shukur ya kasance godiyan ka yi shi a fatan baki kuma ya shiga har zuciyanka, haka kake nufi. Ana iya baka abu ka ce ka gode, amma ba a lokacin da kake bukatansa ba yazo. Haka ne, usas? Ya kada ya ce kai butunci ne shi yasa ana kai shiru ba. Sai ka ce mene? Sai ka kawo ashkuru. Jabir bin Abdullah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu dhikri, mafi girman zikiri a duniya shine ka ce la ilaha illallah, shine ka ce la ilaha illallah. Sannan ya ce wa afdalu shukuri, mafi girman godiya shine a baka abu sai ka ce mene? Alhamdulillah. Idan aka baka kujeran aikin haji sai ka ce Allah ya kai gaban annabi, kai mushriki ne. Wato ka sani kai mushriki ne. An tambaye ka, an maka mutuwa, aka ce maka ya mene, ya haƙuri, sai ka ce haƙuri sai annabi. Waye aike ka? Me annabi ya ce ka ce? Idan aka ce an maka mutuwa, an maka mutuwa, me aka ce ka ce? Ka ce alhamdulillah. Lokacin da ka ce sai annabi, Annabi Muhammad ba ruwansa da maganar mutuwan da aka maka, ya rasu yana rafiqil ala. Ina fata an gane. Saboda haka an tambaye ka yaya haƙuri, ba cewa ake haƙuri sai annabi ba, cewa ake alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kun gane wannan karatu? Yawa, ba maganan cewa haƙuri sai annabi ba. Annabi yana da haƙuri, amma bayan ya rasu ba a cewa haƙuri sai annabi. Jaje aka maka, lokacin da aka maka jaje, mai Qur'ani yace? Alladina iza asabatuhum musibatun.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika alaihim.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. وأولئك هم المهتدون.
Allah madaukakin sarki cewa yake yi su ne wa'anda idan wata fitina ta same su, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sune mutanen da idan wata fitina ta same su za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da fitina ta same ka, cewa ake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi ya tabbata a cikin wato ainihin Musnad Imam al-Hakim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake bada labari, yace iza matal abdu, idan bawa ya mutu, idan Allah ya karɓi ran bawa, ya turo mala'iku suka karɓi ran bawa, mala'iku sukan koma su je su samu Allah. Allah zai ce musu wato ainihin kun je kun karɓo ran bawa na ko ran ɗan bawa na, akhastum samarata fuadihi, ko kun san na son wannan ba, na son wannan yaron nashi ko mahaifiyar nan tashi, kuka je kuka ɗauko? Sai ya Allah, ai da umarninka muka je muka ɗauko. To Allah madaukakin sarki zai tambaye su, zai ce musu ma za qala abdi, menene abin da bawa na ya faɗa a lokacin da aka karɓi ran mahaifiyarsa? Me ya faɗa lokacin da aka karɓi ran ɗansa? Lokacin da mahaifinsa ya rasu, me ya faɗa? Lokacin da malaminsa ya rasu, me ya faɗa? Sai su ce ya hamidaka wastarja'a, ya ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaji abin da ake faɗa, ba cewa ake haƙuri sai annabi ba. Karatun ya fita? Yawa. Yace hamidaka wastarja, zai ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce haka ya faɗa, Zai ce eh. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, to ibnu li abdi baitan fil janna, ku je ku gina ma wannan bawan gida a gidan aljanna. Wa sammuhu baital hamdi, sunan gidansa gidan godiya, sunan gidan alhamdulillah. Saboda haka idan aka tambaye ka yaya haƙuri, ce alhamdulillah. In karatun ya kai maka ka ki gyarawa, ka zamo zindiki, ka ɗauki hakkin Allah ka ba mawa wa annabin Allah, kuma annabi zai hannu riga da kai a ranar tashin alkiyama. An ji wannan? Ka gyara aƙidarka, ka gyara aƙidarka, ka gyara kalmominka, ka san me ake faɗa idan an shiga fitina. In an shiga fitina me ake cewa? In an shiga bala'i me ake faɗa? Ina ba ta an gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ƙarƙashin wannan again, a yi ma mutum ne an masa kyautan kujeran aikin haji. An masa kyautan kujeran aikin haji, sai ya ce, an ce masa to muna taya kamar murna, sai ya ce to, sai ya ce ba zai ce alhamdulillah ba, sai ya ce amin bi jahi rasulillahi, ko kuma mun gode bi jahi rasulillahi. Ai in kana neman wannan bakar jahilcin, in kana neman bakar wannan jahilcin, sai ya haƙuri makwabtanmu mutanen Kano, sai ka je Kano. Tumbin giwa ba komi akwai, ga sunna, ga shirka, ga bid'a, ga ƴan batsala, komi akwai. Kano ne take da masoya annabi, Kano ne take da makiya annabi. Kano ne take da mene? Kano ne take da ahlus sunna, gaggan ahlus sunna, kuma sannan Kano ne take da gaggan yan bid'a. Komi akwai. Shine to wayannan duka Allah madaukakin sarki ya bayar a can. To amma dai lalle ya kamata, ba muna cewa babu a Bauchi ba ne, a'a akwai, amma dai abin ya fi yawo a bakin wa? A bakin ƴan uwanmu Kanawa. Zaka ji mutum kana masa magana, amin dan sayyidus sadati. Subhanallahi. Sayyidus sadati kana nufin shugaba ne ai. To amma shin a lokacin da ka faɗi wannan maganan, mawkifin faɗan maganan ne? A'a, shi Annabi Muhammad ya gama magana fa. Idan abu ya burge ka, me annabi ya ce ka faɗa? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hadisi ne ingantacce. Kyautan umra an maka, muna taya ka murna, sai ka ce amin dan sayyidus sadati. Kai mushriki ne in ka sani. A'a, cewa da kai alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. A'a, wajen ba annabi ake so ka kira ba, wa zaka kira? Allah ake kira a wajen. Wa ya ce ka kira Allah? Annabin ne fa ya ce ka kira Allah, saboda shi ya fi ka sanin wane ne Allah. Yace wa a'lamukum billahi ana. Annabi ya ce duk cikin ku ba wanda ya fi ni sanin wane ne Allah a cikin ku. To shi ya ce maka in abu ya burge ka, ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Abun bai maka ba, aka zo aka ce to an ba da bizan ka, amma kuma fa sunan ya fito ba naka ba ne. Sai ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Wa ka kira? Wa ya ce ka kira Allah? To in ka ki bin maganar annabi, ka ji wa'azi, ka ji nasiha, abin ya kai maka, waye kai? Shine. Saboda haka idan aka samu maukifi na abun burgewa, Allah ake kira. Wai ku me yasa kuke kasancewa kamar mushrikai ne kan? Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Me yasa wai idan an ce muku ga Allah shi ya kamata a kadaita ne, me yasa kuke jayayya ne? An ce muku idan abin farin ciki ya same ka, ba annabi ake kira a wajen ba. Me ya laifi dan ka ce alhamdulillah? Me ya laifi dan ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat? Allah fa ka kira. Alhamdulillahi, godiya ya tabbata ga Allah, allazi wanda bi ni'imati, da ni'imansa, tatimmu salihat, dukkanin wasu kyawawan abubuwa suke cika. Addu'a ne fa mai kyau malam. To ka ce kai ba za ka yi ba, sai dai ka ce amin dan sayyid sadati. Jahili kenan, jahili, jahili kenan.
Jahili mala shine. Saboda haka Allah ake kira, Allah ake kira. An gane wannan? Allah shi kadai ake kira. Dan abin bai maka baka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Mun gode wa Allah duk halin da muka samu kanmu a ciki. Wallahi ka samu tauhidi malam, ka samu tauhidi. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka malam ya sake cewa alhamdu da kake kallanta du'a'un, addu'a ne a kuma lokaci guda. Hadisi tabbatacce ya ce wato ainihin Jabir bin Abdullah ya rawaito yake cewa afdalu dhikri la ilaha illallah wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Yace mafi falalan zikiri shine kace mene? La ilaha illallah. Shi yasa muke cewa Allah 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 ba zikiri ba ne, ba zikiri ba ne. Saboda Allah Allah ba ta tabbatar da kai a cikin musulunci dan ka faɗa. Ya to yanzu sai ka samu Emeka sai ya zo yana ta Allah Allah Allah, shi ma ana raba shewa da shi, ya shigo musulunci? Su kama fa ba fa la ilaha illa suke cewa ba. Muridai zakirai Allah Allah la ilaha illallah, haka zaka suna faɗa la ilaha illallah. Nace ai sai dai la ilaha illa din. Ka lura da kyau ka ji la ilaha illallah haka suke faɗa, la ilaha la ilaha shine. In kuma daga ba sai a koma la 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 la, yawa shine ta jike kenan, ta yi jagwab. Ka san ai malam, ai kana dubawa zaka samu dama wannan abin nasu wani lokaci akwai kayan ƙari a ciki. Akwai kayan ƙari malam, akwai ƙari shine yawa. Shi kuma la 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 ai ba komai ba ne ba, waƙe ne wanda a jahiliya ake koyawa mawaƙan jahiliya waƙa da shi. Na'am la na'am la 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 na'am la na'am la na'am la la na'am la na'am la. In kai aro da ka sani fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun shine waƙe ne kawai wannan, bai da alaka da addini. To amma la ilaha illallah, aha, yawa, to la ma'budu bi haqqin illallah, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kadai. An ji wannan? Saboda haka alhamdulillah tana ɗauke da wannan, kuma abubuwan da Allah madaukakin sarki ya tara a cikinta na wato ainihin godiya wa Allah madaukakin sarki suna da yawan gaske. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gode masa a dukkanin halin da muka samu kanmu a ciki. Allah madaukakin sarki ya faɗa akan cewa wa itta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Na'am.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah madaukakin sarki ya ce babu shakka haƙiƙa na ɗauki alkawari la in shakartum, in kuka gode, la azidannakum, zan ƙara muku, wala in kafartum, amma idan kuka kafirce, inna azabi, kuka yi butulci, inna azabi la shadid, lalle azabata mai girman gaske ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana so mu ci gaba da gode masa. Walahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah shi yafi cancanta a bauta masa a matakin a gode masa matakin farko, a gode masa a mataki na wato ainihin na ƙarshe. Allah madaukakin sarki ƙarƙashin wannan aya ta alhamdulillahi, godiya ce irin godiyan da ake buƙatan mu yi ta ba tare da muna neman wani tukucci a baya ba, amma in muka nema ba laifi ba ne. Kar ya kasance kana godiya wa Allah ne dan da fatan wai sai zai maka tukucci da wani abu. Shi Allah ya fi ƙarfin haka. A zai ma tukuccin, ba kuma hakan na hana cewa kar ka roƙe shi ba. An gane? Amma kar ya zama ibadanka ko da yaushe kai kana sawa ne wai kana yin bautan Allah ne domin Allah Maɗaukakin sarki dole sai ya maka wani sakamako a nan ka gani. A an kai haka ka bata. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yanzu zaka iya yin wani bauta ka yi addu'a Allah ya biya ma bukatanka, sai Allah ya kasance ya yi jinkirin biyan bukatan a nan, yana jira ne sai ka je lahira ya maka tukucci. Tukuccin ba za ka gani a nan ba. An gane? Tukucci shine Allah zai baka gidan aljanna. To saboda haka shi yasa sai mu gane kalan godiyan Ba ana son godiyan ne ya kasance irin godiyan da kake wa mai gidanka ba, sai yana nan kake gwada ake tare, amma da zaran aka ce ba a tare, ba ku tare da shi, to alhamdulillah, kai ka samu kanka kenan. Saboda haka zaka yi dukkanin abin da kaga dama. Allah ya kyauta. Saboda haka malam ya ce wannan shine bayani a taƙaice dangane da wato ainihin alhamdu. Sai mu je lillahi. Lillahi, jiya mun dan yi bayani akan wato ainihin bismillahi ko har muka yi bayani akan Allahu. Jiya mun yi bayani a'a lokaci. To mala, ai aya ɗayan ma ba mu gama ba tukunna, kana ce mana lokaci kuma yayi. Bari mu ji bayanin da malamai suka yi dangane da kalman Allahu da muka ce alhamdulillahi. Mun yi bayani akan kalman alhamdu ai. Yanzu sai mu je bayanin kalman mene? Allahu. Suka ce ita ismu Allahu, suka ce ismu Allahu mushtaqun ne min hadha Allahu subhanahu. Yace an ciro ta ne daga kalma da ta hauhawa daga lamun da wato ainihin alif da ha'un. Subhanahu wa ta'ala ma'anahu al-maqsudu bil ibada, abun nufi wanda ake nufata da ibada. Wa minhu qaulul muwahhidin, ya ce daga ciki akwai maganan wato ainihin wayanda suke masu kadaita Allah madaukakin sarki, aka sanya su faɗin wannan la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ai maganan ma'ana kula ma abu da ghairahu, babu wanda ya cancanta abota masa saɓani shi. Saboda haka suka ce fa kalma ta wato ainihin Allahu ta zo ne da kalma na lamun da alif da ha'un. Suka ce to wannan ha'un din allati hiya alkinaya, ha'un din da take ƙarshen nan ta zo ne a matsayin alkinaya, tana saka yi wa anil ghaibi, akan abin da baya nan. Wa zalika, to yaya ma'anan abin yake? Ma'anan abin yake shine annahum asbatuhu mawjudan fi fitr uqulihim. Ba wani mutum a duniya da aka taba masa suna sunansa Allahu, babu shi. Ka san me yasa? Saboda fitira na wato ainihin dan adam, an ciro wannan kalman ce ta Allahu ba dan komi ba saboda a samu lamun, a samu alif da ha'un. Ita ha'un din da take ƙarshe da ta aka hada ta da kalman, ita ha'un din tana nuni akan alga'ib, abin da baya nan. Dan me yasa aka kama kawo wannan? Suka ce wa zalika annahu asbatuhu mawjudan fi fitri uqulihim, domin sun tabbatar da shi Allah yana nan amma a cikin halittansu da ya musu, amma ba a ganin sa a fili. Shi yasa sai ha'un din ta zama wacce ba ta nan ne, damirul ga'ib ne ita, amma kuma a sajiya akwai ta, hankali na tabbatar da akwai ta. Yace fa asharu ilaihi bi harfil kinaya anil ga'ib, sai suka yi ishara akan harafin kinaya akan abin da baya nan. Summa zidat fihi, sai aka yi ƙari wa lamit milki, aka kawo lamun na almulku, lamun na Allahu, lamun ɗin nan da aka kawo ta lamun da lamun, sai aka kawo ha'un a ƙarshe. Abin nufi lamun ɗin nan tana nuni akan mallakan Allah Maɗaukakin sarki, ya mallaki mutanen da suka sa tunaninsa a cikin me kwakwalwansu da halittansu. Ina fatan kun gane ai. Sai ce id qad alimu annahu khaliqul ashiya'i wa malikuha. Saboda haka sun sa a ransu Allah shine ya halicci komi kuma shine ya kirkire su. Saboda haka fasara lahu, sai wannan abin da ya halittan da masu tunanin abin da aka halitta sai suka zama na Allah ne duka. Da shi yasa baka taba samun wani mai sunan Allah. An gane? Yace sai aka karo lamun, sun mazidat fihi al alif, sai aka ƙara alif a jikin lamun ɗin nan ta'aziman wa tafkhiman, dan ya zamo an girmama Allah, an bankama shi. Sai aka ce Allahu. Shine yana tabbatar da girma na Allah da kuma buwayarsa a matsayinsa na Allah wanda yake mahalicin kowa kuma mahalicin komi. So wannan suna na Allahu suna ne wadda hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka taba jin takwara na Allah akan wannan sunan?
Ba taɓa samun takwaran wani Allah ba, amma an samu a wannan lokacin a wajen 'yan Tijjaniya. 'Yan Tijjaniya ne zaka ji mutum ya buɗe baki yana cewa wai shi ma Allah ne, kai ma Allah ne. Subhanallah. Wallahi malam, duk iya shegen da Fir'auna yayi, bai taɓa kiran kansa da suna Allahu ba. Ka koma ka je ka bincika ka ji me ya ce a ramma. Fir'auna duk irin ta'annutin da yayi, ya tsaya ne a ana rabbukumul a'ala, cewa yayi ana rabbukumul a'ala. Karanto mana ayan, malam. Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'ala, karanta mana ayan kawai yayi. Ka gaji ne? A ramma ya gaji kenan. Ana rabbukumul a'la ya ce ni ne Ubangijinku overall wanda yake sama, amma bai taba ce shi Allah ba ne, amma ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi. Akwai bambanci tsakanin al-ilahu abun bauta da al-allahu. Ha? Akwai bambanci. Kalman Allahu ba a yin musannanta, ba ta zama biyu. Ba ko ka taba jin wanda ya ce maka Allahani ne? Babu. Kalman Allahu ba a yin musanna, ba ta zama biyu a yaren Larabci. Ba ta yin jam'i kuma. Sosai a ramma ka gama iya binciken ka Alkurani, babu inda Allah ya ce Allahu ya kawo ta a musanna ko a jam'i, babu. Yana so ya gwada maka shi ɗayan ɗaya ne, ba a yin musanna, ba a yin jam'i. Ina fatan kun gane. To amma ilafa, abun bauta fa, a tattakizu ilahaini, shi akwai musanna, a aliha akwai jam'insa, amma Allahu bayi da musanna, bayi da mene, bayi da jam'i. Kun fahimta? To Fir'auna ya ce shi yana rainon mutane, ya ce ana rabbukumul a'la. Fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, bai san wani abun bauta da ya kamata a bauta masa ba bayan shi, amma bai taba ce shi Allah ba ne, saboda ya riga ya san kalman Allahu babu wanda ya isa ya daura wa kansa wannan, sai dai Allah shi shi kadai. Saboda haka bai yi gangancin faɗan wannan ba. To amma mushrikan yan Tijjaniya daga cikinsu an samu wanda zai kalli Allah ya ce wai shi ma Allah ne. A ƙasar nan fa aka samu mutumin da ya fito ya ce yana ce shi Allah ne. Aka kama hanya aka tafi garinsu za a yi muƙabala da shi. Wasu matasan Ahlus Sunna suka je da su yi muƙabala da shi. Ciki akwai abin nan Sheikh Al-Ilmu Zinatul Fata. Sun tafi sun je da su yi muƙabala da shi. Abu na farko dai, an zo garin aka tura, ya ce bai sani ba. Kaji na ɗaya? Na biyu, kai, wato mala, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. An zo garin da bai sani ba. Kaji ɗaya kenan. Na biyu kuma ya ce bai da lafiya. Shine Allah ya ji kan Malam Tijani ba dan ya rasu ba, ya ce ku dawo, muƙabala ya kare. Ya magana ya kare ai. Muna magana ne akan kace kai Allah ne, kuma an zo gari, Allah a garin bai san an zo garin ba, kuma Allah ya tabbatar da cewa wai bai da lafiya. Muƙabala ya kare ai. To me za a tattauna? Muƙabala ya kare, muƙabala ya kare malam. To shine saboda haka malam, kalman Allahu, faɗin Allah alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah rabbil alamin, wanda shine ubangijin talikai. Fa kullu ma siwa Allah fa huwa alam. Duk wani abin da ba Allah ba sunansa al'alam. To wannan shine mafi kyawun fassara ga wannan aya wacce muka fassara ta insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga mu dakata kan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi, Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Na'am, bismillah malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara mana gaba ɗaya. Amin, amin, amin. Na'am, da haskawa. Na'am. Malamai, na'am. Na'am.
Yawa ke nutsuwa ya harkar sai mai hankali.
Na'am.
Malam, abubuwan da yake faruwa musamman a cikin kwanaki
Na matsalan tsaro kake magana. Na'am.
Akan abin da shafi yankin Plateau.
Na'am.
Da irin cin kashi yau da yankin Bauchi.
Da yankin Bauchi. Na'am.
Irin cin kashin da ake wa musulmai da al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Ga cikin wata mai albarka ana fama da damuwoyi da kuma rashin tsaro.
Na rashin tsaro.
Gaskiya har ga Allah malam, jan hankali da tunatarwa da haskawa da babbar murya, inda hali ma a ƙara da hayaki.
Na'am.
Saboda a haska sosai. A kirara su fito. Gaskiya su haƙƙin mutane, hankalin su yana kan malamai. Amma malamai sun yi shiru, sun yi shiru da magana kan abubuwan da yake faruwa.
Wallahi wannan matsalan, malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Matsala ce mai girman gaske wacce kusan tana ci mana tuwo a ƙwarya gaba ɗaya. Kuma abin da zai baka mamaki shine, wato babban abin da yake bani mamaki akan lamarin nan shine malaman da suka taso suke yin magana akan wannan, irin su Malam Murtala Asada, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bashi kariya da kariyarsa. Da dattijon malami kakanmu Malam Musa Lukuwa, Allah ya tsare mana su gaba ɗaya. Wanda suke ta ƙoƙarin faɗi tashi wajen su ga cewa an sa fureja wa gwamnati ta yi abin da ya kamata akan wannan. Abin da zai baka takaici shine sai a samu wasu tsiraru, kana aikin a taso a fito, su kuma wai su damuwarsu su wai yaya za a yi su ba da kariya mu waɗanda ake turara sun akan su fito. To kaga wannan shine problem da muke fama da shi wallahi ba. Wallahi kuna gini, wasu tarkace bambadawa suna mene, suna warwarewa. So saboda haka wannan al'amari ne wanda yake mai girma. Ban yi bayani a kansa ba saboda akwai binciken da nake musamman kan abin da ya faru na matsalan Filato ɗin nan, kuma gaskiya ban gama tara abin da nake son tara akai ba. Kasa abubuwa sun yi ta faruwa bana nan ne. So duk abin da zaka yi magana kansa, musamman akan maganar tsaro, akwai buƙatar duk abin da zaka faɗa ya zama kana da dalili a kansa, ko kuma wanda jaridu ne suka yi bayani akai, ba maganar bakin mutane ba. So gaskiya ban gama tara abin da zan yi bayani a kansa ba, amma dai na san za mu yi bayani a kansa akan gobe ko jibi idan Allah ya sa muna cikin rayu, in mun zo maliki yawmiddin akwai bayani da ya shafi wannan. Allah shine mamallakin ranar sakamako kuma shine mamallakin mutane. To bai halatta kuma zuwa ana kashe mutanen a banza. So kaga kafin lokacin insha Allah mun yi binciken da ya kamata mu samu, jaridu me suka faɗa da sauransu, bayanai wanda suke na gaskiya da kuma tsarin tsaron ina aka dosa da sauransu. Wayannan bayanai ne wanda ya kamata, dole ne, hakki ne akan malamai, dole su tashi su yi bayani akan wannan kuma su tunatar da shugabanni akan su yi abin da ya kamata. So amma la hayata liman tunadi, yawa, la hayata liman tunadi mala. Ana abin da aka fuskanta daban, wani kuma abin da yake hange daban. Yawa, shi yasa akwai aiki a gaban mu, akwai aiki a gaban wallahi jazur malam. Da malamai da su gane rikici da maganan hasada da maganan wane ya mun kaza, wane yayi kaza, nan ba shi ba ne abin yi ba. Yawa, akwai ayyuka a jibge suna nan, suna nan, yawa, suna nan, musamman mutanen mu ma da suke ƙauye. Ga za ka ga wani shi kuma ya fito yana magana duk wayannan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, kamar wani wali mai jan kyalle, wai duk abubuwan da suke faruwa a Najeriya wai sakamakon zagin Shehu Usman bin Fodiyo ne da Usman Gwandu da su Shehu Tijjani. Kai kan Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Waye a cikin ahlus sunna yake zagin Shehu Usman bin Fodiyo? Ka faɗa, waye ne? Waye zagi Usman bin Fodiyo? Ahlus sunna ya zagi Usman bin Fodiyo, ya zage shi, ya ga yaya zamu yi da shi. Shine Shehu Tijjani ba abin da ya hada karantarwansa da Usman bin Fodiyo, babu. Yawa, Shehu Tijjani kuma ba dan Tijjaniya ba ne. Shehu Usman bin Fodiyo ba dan Tijjaniya ba ne, ba dan Tijjaniya ba ne. Bal ma kusan rayuwansu tsakanin sanctuary da suka rayu, kusan sanctuary guda suka yi tare da wa? Da Shehu Tijjani. Kusan sanctuary guda suka yi. Saboda haka Shehu Tijjani daban, Tijjaniya daban, musulunci daban. Shine. Amma kar ka zo kana wani dodori da mutane, ai sanadin zagin wayannan wali. Waye zagi waliyin Allah? Waye zaga? Waye zaga? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. A waliyin Allah, ai shi waliyin Allah tabbatacce waliyin Allah ne wajen bibiya abubuwan da Allah madaukakin sarki ya mene, ya umarni da shi. Alaman da ke gwada kai waliyin Allah ne, matakin farko shine tsaye da sallah.
Sai da sallah da mene? Da azumi. Sai da sallah da azumi, wannan yake tabbatar da kai waliyin Allah ne. Amma waye gari waliyi baya sallah. Shi ya faɗa fa. Shi ya faɗa, ya ce ya ɗauki tsawon lokaci. Allah kai mu gobe. Allah kai mu gobe kawai malam. Yawa, bari idan mun zo za mu musu bajan ban ƙwarya. Yana magana kan wai waliyai. Wali su waye waliyan? Shehu Tijani ne waliyin? Shehu Tijani fa shi ya tabbatar da an ɗauki wasu tsawon lokuta baya sallah. Da kansa ya faɗa, ba wani ne ya faɗa masa ba. Shine Jawahirul Ma'ani sun zo sun ce an zo an ɗauko Jawahirul Ma'ani ana karantawa, ai ga Khidir lokacin tafiyansa da wane? Da Annabi Musa. Ai shi ma Khidir bayi da masaniya, Annabi Musa bayi da masaniya annabi ne, sai da Khidir ya sanar da shi. Saboda haka kai ma yanzu kar ka ɗauki Jawahirul Ma'ani kana karanta, ka zo a karantar da kai. To Shehu Tijjani ya ce maganarsa kowa na ganewa. Malam, shi Shehu shi ya ce maganarsa kowa na ganewa, to kai kuma ka ce yau ba a ganewa. To naka za mu ɗauka mu bari na Shehu wali mai gyalle? Kuma kai ka sani duk wanda ya inkari akan maganar Shehu Tijjani ya yi waje. Sai ka zabi ɗaya. Shehu Tijjani ya ce ana gane maganarsa, maganarsa babu wanda baya ganewa. Aka yi faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce ana ganewa tsaf. Yawa, to kai kuma ka zo ka ce wai ba a ganewa sai an mene? Sai an zo wajen ku kun karantar. Saboda haka wali mai jan kyalle, abin da ya kamata shine mu kira muke yi akan cewa abubuwan da suke cikin aƙidun Tijjaniya dole a wayarwa mutane kai su rayu lami lafiya. Inda mutane za su tsaida aƙidarsu akan yadda Annabi ya rayu, da Allah madaukakin sarki zai tsare mana mutuncinmu, zai ɗage mana tsoro, zai rage mana tsoro, za mu zauna lafiya. Amma duk wayannan abubuwan da ka gani, wallahi silansu zari'a ne zuwa ga shirka. Duk ka koma ka dawo ka gani, yau yan kidnapping a fito ma a je za a yi mene, za a yi operation, a je neman su ma suna jejin ma ba za a gan su ba, sun bace. Suwa suka batar da su? Malaman tsubbu. Me ya kawo haka? Shirka. To shi muke so a daina. In har shi dan kidnapping din ya san ba yi da wata tsafi na bacewa, da yiwuwar halaya ace makaminsa ya shigo gari, ya zo ya nemi abincinsa ya koma. In ya san ba yi da wata tsafi, bai yi da wata laya ko ta bata ko ta wani wane ne, da dai tuba, dan ba ko ba dan Allah ba sai ya tuba, dan kansa ma sai ya tuba. To amma an tattara shirkiyat ɗin nan, su suka ebe su, suka daura, suka ba su wasu garkuwa na shirka. Malaman tsubbu suka bata addini, suka bata mutane, aka zo aka waye gari rayukan mutane yanzu ya zama a banza ake kashewa. Yawa, abun takaici, abun tashin hankali malam shine ce wasu mata ake abun nan din bidiyon su, wallahi ni ba ma iya ganin bidiyon ba. Yawa, a kama mutum a dinga dukansa kaman jaki. Ƙasa kaman Najeriya malam, ƙasa da take iya turawa da sojojinta ta hana ku a wani ƙasa, ta hana ku a wani ƙasa, yan kidnapping kuma so suna kama yan ƙasa suna dukansu kaman jakuna. Allah ya sawake. Saboda haka gaskiya wallahi malam, maganan kan nan haka ne. Allah dai kiyaye kawai. Allah madaukakin sarki ya sawake. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am malam. Na'am. Na'am. Ya aka iya? Kun ji maganar sa? Yace kan maganar jana'iz, abin nan ta'aziyya, idan mutum aka zo aka ce masa yaya haƙuri, sai ya ce to haƙuri ya zama dole, ko kuma a ce masa wai ya aka iya. A gaskiya wannan jahilci ne. Abinda Annabi ya faɗa shine ya ce mala'ikun na zo su ce hamidaka wastarja'a, ya gode maka, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce maka yaya haƙuri, sai ka ce alhamdulillah, gode wa Allah, Allah ya masa rahama, amin, shikenan. Amma yaya aka iya, kai ba musulmi ba ne dama da yanda ka iya ne? A ba inda ka iya dama, wannan ba kaulin musulmi ba ne. Maganar musulmi shine in an masa mutuwa an ce masa yaya haƙuri, ya ce alhamdulillah. Wannan shine musulunci.
Kai kuma kada bakin ka ya saba ma da ya haƙuri din, ka saba inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in lahu li ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Kai haƙuri, ka nemi ladanka wajen Allah, ka koya, ka riƙe. In an maka wannan ka ce to alhamdulillah, shikenan. Na'am, na'am malam. Alaikum salam. To malam.
Kuma shekara kusan 100.
Na'am.
Yan shekara 50 ne ko 40 ne ba.
Na'am.
Sai ake ta samun canje-canje.
Ake samun canje-canje sosai sosai.
Ana yi har
Sosai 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 malam. A to shine abin da muke faɗa, ba abin da zai gyara al'umma ustaz idan ba karantarwa ba. Yawa, su yi sharrin mu dawo mu ƙara, su yi kamun su saka mu ƙara. Eh, haka za a yi ta yi malam. Yawa, ran da kaga mun huta, ran da muka mutu sun huta, sai Allah ya dago wani kuma. Yawa, shi bayan zara ido kuma har duka zai sa. Yawa sosai. Kun manta da malam ne? Malam ne ya ce ya gaya musu za ku gane, za ku ɗanɗana kuɗanku. Yawa, to yanzu sun samu mai zara idanu, to shi kuma mai zara idon in ya tafi, mai sa hannu zai zo. Yawa, haka ne yayi. Yawa, saboda haka fa khuzha bi quwwa. Yawa, riƙe addini da gaske ake riƙe shi. Yawa, na dan da ka yi ka zo mu je, in ba za ka je ba ka sauka, shine kawai. Yawa, saboda haka karantarwa ne zai wayar da kan al'umma. Duk wayannan kusa abala din, wayannan shirmen duka, in Allah ya da karantarwa zai watsar da su a hankali, amma ba gaggawa. A hankali a hankali za a yi ta karantarwa, su zage mu, su kai mu kotu, su daure mu, su yi waye, su sako mu, su saita mu. Wata ran in ma abin ya zo da ajali, su yi sanadin rayuwar mu, wasu za su zo. A hankali a hankali aka dinga karantarwa har aka wayi gari yau ina tsammanin yanzu kaf nan babu wanda yake da guru a jikinsa. Kai, a ƙauye ma matasan ƙauye sai ka tara mutum 20 ba mai guru a jikinsa yanzu. Ka san ya aka yi? Ka san faman da su Malam Sama'ila Idris suka sha? Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama, babu irin wuyan da wahalan da bai sha ba akan fada da laya da guru a ƙasar nan. Ya da ku akan haka har dukansa an yi, an ƙaryata shi, an masa rashin mutunci, ba abin da ba masa ba. Amma yau an wayi gari, ina layin yake? Yanzu yara 'yan shekara 7 ka tambaye shi laya ma bai sani ba. To da kuwa ba wanda bai san laya ba a cikin gari. Ina take yau? Babu. To haka ne, yau ka tambayi carbi, duk wanda ka gan shi da carbinsa ana yawo riɓiɓi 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 haka. Amma yanzu gaye yanzu zai wanka ya ɗauki carbi ne? Ka zama ba kauye. Shine da idan mutum ya manta carbi sai ya koma gida ya je ya ɗauko. An yi ruku'u fa zai koma gida ya ɗauko carbi, ya rasa raka'a saboda carbi. Yanzu fa, yanzu an ɗauko mene? Da counter da carbi na ja, duk sunansu carbi ne, kuma dukkaninsu aikin banza ne. Ka yi da hannunka. Atuhunna bil anamil fa innahunna mas'ulatun mustantaqatun yawmal qiyamah. Saboda haka mutum yayi da mene? Da yatsunsa. Shine abin da annabi ya rayu akai. Annabi ya san a lokacin annabi akwai carbi, carbi ya jima a duniya. Annabi kuma ya san da shi, amma bai taɓa rikewa ba har ma duniya. To kai me yasa da ka riƙe? Ka manta waye ya ce maka dole sai idan 33 kai Allah zai karɓa? In kai 35 ma baka sani ba ka wuce, Allah karɓa zai yi. In baka cika ba bisa ganganci sai ka manta kai 31 ka tsaya a nan, ka tsaya 33 ne, Allah zai karɓa. Nawaya yake dubawa. Ka kwantar da hankalinka ka ce a ai irgen ne an ce 33, ni sai in zo in wuce in babu carbin. Ba hujja ba ne, ba hujja ba ne. Kayi in bai kai 33 ba, Allah zai baka ladan 33. In ya fi 33 ma, Allah zai baka ladan. An gane wannan? Shikenan, ka huta. Saboda haka mu yi haƙuri, ci gaba da karantar da al'umma, insha Allah ta'ala al'umma za su gane a hankali. Ala Idris, lokaci yayi. To, na'am.
Ai, ba ƙarfe 10 da wani.
Na'am. In ku Mala ya ce wai ai wajen girgin kuɗi ne ba bata. Wannan kan a fili yake, ai ko tsofin mu inda da ka bashi miliyan 1 da naira 5 5 zai irga su tas, amma 33 nan fitan su sai ya zame masa aiki.
Allah ya sa mu dace. Allah ya tsare mana imanin mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa taqwa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sai gobe da Allah ya kai mu da lafiya.